Yaran nan. Kuma gwamnatin da ta kasa ceto yaran nan tana da na'urar da take iya gano wanda ya rubutu akan matar shugaban ƙasa, rubutun da bai kai ya kawo ba, a bi shi har jami'ar da yake a kama shi a keta masa haddi. Amma kuma ba su da na'urar da za Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu nan nake karanta wani labari mai matuƙar ban takaici cewa mahaifiyar ɗaya daga cikin 'yan matan nan na birnin Yawuri, wato ɗaliban FGC birnin Yawuri da suke riƙe a hannun 'yan daba, ta yanke jiki ta faɗi ta rasu. Jaridar PR Nigeria ita ta fara rawaito wannan labari, sannan daga baya wasu jaridun suka ɗauka. Jaridar kuma ta rawaito cewa tun da farko wannan baiwar Allah ta yanke jiki ta faɗi ne bayan an kawo mata labarin cewa ‘yarta 'yar shekara 15 da take hannun waɗannan mugaye marasa imani ta yi ciki. Kuma bayan an kai ta asibiti ta yi ta sambatu a kan lamarin har rai ya ce, wato har rai ya yi halinsa. Kuma wato mun san cewa ba wannan bace yarinya ta farko da muka samu labarin cewa ta yi ciki a hannun 'yan daban nan. Bayan sun kwashe su kimanin watanni 17 da suka wuce a June 2020, mutanen nan suka je suka ce sun auri yaran nan ƙarfi da yaji, ba tare da yardan waliyansu ba, ba tare da yardan yaran ba, ba tare da sadaki ba, ba tare da aure na musulunci da muka sani ba. Kuma suka dinga musu fyaɗe, suna keta musu haddi, suna yi musu ciki. Ko watanni 2 da suka wuce an rawaito cewa biyu daga cikin yaran nan sun haihu, kuma akwai jaridar da ta rawaito cewa yanzu haka huɗu suna da ciki. Wannan wani irin rashin imani ne da rashin tausayi da rashin sanin ya kamata, kuma hakan na faruwa ne a ƙasar da ake cewa akwai gwamnati. Kar mu manta kuma yaran nan fa an je an kwashe su ne ƙarƙashin amanar gwamnatin tarayya, domin FGC birnin Yawuri makarantar gwamnatin tarayya ce, an danƙa su amana ne ƙarƙashin gwamnatin tarayya aka je aka kwashe su. Amma Buhari da gwamnan jihar Kebbi sun kasa ceto yaran nan. Kuma gwamnatin da ta kasa ceto yaran nan tana da na'urar da take iya gano wanda ya rubutu akan matar shugaban ƙasa, rubutun da bai kai ya kawo ba, a bi shi har jami'ar da yake a kama shi a keta masa haddi. Amma kuma ba su da na'urar da za su iya gano inda Dogo Gide yake riƙe da yaran nan domin su je su ceto su. Maimakon a yi amfani da kuɗinmu wajen ba wa jami'an tsaro kuɗi su je suna farautar wanda ya magana akan Aisha Buhari, me yasa ba za su je su yi aiki akan waɗanda suke riƙe da yaran nan a ceto bayan Allah nan ba? Ya kamata Buhari da gwamnan Kebbi da iyalansu su ji tsoron Allah. Da da 'ya'yansu wannan abu ya faru da ba haka za su yi ba. Da ɗan Buhari ko 'yar Buhari aka ɗauka ko gwamnan jihar Kebbi da ba haka za su yi ba. Kuma wallahi gobe kiyama Allah zai tambaye su, wannan aron rana aka ba su, aron lokaci aka ba su, gobe kiyama.